Tofa turƙashi. Dangance da alaƙar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi dai, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Chadin ta kawo ziyara a fadar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Jandarme Abdulrahman Tchiani, tare da wata takarda ta gayyata ga shugaban ƙasar Jandarme Abdulrahman Tchiani zuwa ƙasar Chadin domin wani gagarumin taro. A don haka al'umma ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda suke tabbatar da cewa Jamhuriyar Nijar dai na cikin barazana. Shugaban ƙasar Chadi barazana ce ga Jamhuriyar Nijar. Shin ko me dalili, ko me yasa? Domin ƙasar Chadi bata kori sojojin ƙasar Faransa ba, bugu da ƙari Chadi ba za ta taɓa rabuwa da Faransa ba, kamar yadda al'umma ke bayyanawa cikin wannan faifan bidiyo da za mu sa muku na wani matashi ɗan gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar ɗin dai. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya ci gaba da tona asirin dukkan masu shirya zagon ƙasa da kuma makirci a Jamhuriyar Nijar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Barazanar da ƙasarmu take cikinta a yanzu. Idan ba ku manta ba, na yi waɗansu bidiyo a kwanakin baya waɗanda nake tabbatar da cewa wannan shugaban ƙasar na Chadi yana ɗaya daga cikin fitinar da ƙasarmu take iya yin karo da shi. Kuma abun ya tabbata bayan sun yi iƙirarin cewa sun rabu da sojojin Faransa, waɗanda a cikin interview inda aka ma Janar Abdurrahman Tchiani ya ce tashin sojojin Faransa daga Benin, daga Chadi, idan kuka tsaya kuka lissafa a ina suka sauka, an ga sun shiga jirgi sun tashi, to amma a ina suka sauka? A wannan lokaci bayanai sun tabbatar ma mutane cewa lalle waɗannan sozawan dukkansu sauran suna cikin Najeriya, sauran suna cikin Benin. To sai ga shi yanzu ƙasar Chadi ta ba da wuri wajen hekta 40 wanda ake nan ana gina babbar base wadda aka General Isaka Hitoye Malu ya yi magana a kanta shekaran jiya 25 ga wannan wata na Yuni. Kuma a ina? A kusa ga iyakar Nijar da Chadi. Suna tabbatar da cewa wannan wurin, wannan masaukin da ake nan ana ginawa zai iya ɗaukan mutum 600 zuwa mutum 700 sojawa. Amma kuma sani fa, a yanzu da nake muku wannan magana, sojawan Faransa kuma sun komo cikin ƙasar Chadi. Da haka mutanen Chadi ba za su taɓa rabuwa da sojawan Faransa ba, saboda shi kan kanshi shugaban ƙasa akwai waɗansu abubuwa ƙasa wanda in Faransa ta wallafa a kansa yake tsoron ya rasa ikon shi. Ganin kuma suna ɗaya daga cikin ƙabilu waɗanda suke da ƙarancin yawa a cikin Chadi, idan sun rasa iko ina za su saka kansu? Abubuwan da sun kai ta yi a baya tun lokacin babansa har zuwa yanzu. To bayan wannan, bayan wanga aikin da Chadi take nan tana yi ma Faransa, sai gashi an samu coalition tsakanin Musa Kwanai, wancan ɗan ta'addan wanda ya ta kashe bututun mai, da wannan sabon ɗan ta'addan yaron, da wannan da suka zo suna zancen cewa lalle suna félicitant sakin Mahmud Sala da aka yi. To kaga yanzu an samu gingima gingima 'yan ta'adda mutum uku waɗanda 'yan ƙasa ne amma suke amfani da waɗansu waɗanda bayanai sun tabbatar da cewa da shi Musa Kwane, da shi Mahmud Sala, da wancan yaron wanda sunan shi ya ɗan shige min, dukkan suna amfani ne da yara, kuma yara mafi yawansu yaran ƙasar Chadi. Ba wai yaranmu ba ne balle mutum ya fito ya ce a Tubawa ne suka keɓe daura suna ɗauka waɗansu 'yan uwan suna sa. Mafi yawan yaran da aka tare da su ba ma 'yan ƙasa ba ne. A ƙarƙashin haka, kowane ɗan ƙasa shiga taitayin shi. Tahiyan nan tana da nisa, amma akwai alheri a ƙarshen ta insha Allahu. Faransa za ta yi duk abubuwan da ta san za ta iya na ganin ta nuna kasawar waɗannan shugabannin namu. Ku dibi position geographic ɗin ƙasarmu yanzu, me aka yi muna kenan? Wato son aka yi a kewaye AES ta duka waɗannan hanyoyi, ta duka waɗannan iyakokinta.
Ƙasar Benin, duk da yake muna cikin tattaunawa da ita, akwai base ɗin sojawan Faransa a cikin ƙasar Benin. Ƙasar Najeriya dama suna nan da su da Amurkawa, sannan ga suna a cikin ina, a cikin ƙasar Chadi, sa'annan a iyakar Libya akwai mutanen Haftar. Wato sun aka a yi muna zobe, sai dai Allah subhanahu wata'ala a kullum a cikin tahiyyar da muke yi muna ganin haske. Duk lokacin da an kai niyyar hormuna, mahi yawan lokuta Allah yakan ba Nijar galaba ne akan waɗannan mutane. A nan muke kira ga shugabanni, lalle duk abun da su kuma sun kasan yana yiwuwa na samun bayanan sirri, makamman zamani da komi da komi, to yanzu ne lokaci ya yi wanda za a yi ƙoƙari a gani an tabbatar da an ba ma'aikatan sojawa kayan aiki na gaskiya. Duk wanda yake ganin alaƙar Nijar da Algeria akwai waɗansu abubuwa ciki, yanzu idan ka ɗauki question géopolitique, yanzu ne za ka fahimtar waɗansu abubuwa. Dan Algeria tana da intérêt a cikin ƙasar nan, to a gabas ɗin nan da wuya waɗansu abubuwa su gudana. Sai dai abun da nake tsoro shine fusion ɗin waɗannan 'yan ta'addan, kamar yadda 'yan ta'addan FLA suka yi a Mali, su ma waɗannan 'yan ta'addan su yi fusion da 'yan Boko Haram, don ba su da bambanci da su. Don haka ku ci gaba da addu'a, Allah ya kare ƙasarmu. Duk wanda yake da niyyar yi muna zagon ƙasa, idan ya yi zagon, Allah ya sa ya faɗa a ciki. Assalamu alaikum.
To Allah ya kyauta, Allah ya rufe asiri, Ubangijin kowa da komai ya tona asirin dukkan makiya da kuma masu shirya zagon ƙasa ga Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, wannan bidiyo ne dai takaitacce muka tsakuro muku na wani matashi yayin da yake tofa ayar tambaya, yake jefa ayar tambaya akan alaƙar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi da ma shauran ƙasashe irin su Najeriya, Libya, Benin da ƙasar ta Libya, domin tabbas suna shirya yin zobe ga Jamhuriyar Nijar domin ganin Jamhuriyar Nijar bata kwana lafiya ta tashi lafiya ba, kamar yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake fatan gani, yake kuma son ganin cewar an wayi gari lafiya, an kwana lafiya a Jamhuriyar Nijar. Wannan dai batutuwa na ci gaba da fitowa fili ne bayan da shugaban ƙasar Chadi a wani faifan bidiyo ya turo da wakiliyarsa, ko mu ce ƙaramin ministan harkokin ƙasashen waje, zuwa fadar shugaban ƙasar domin kawo takardar gayyata daga hannun shugaban ƙasar Chad Muhammad Idris Deby Itno zuwa ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Janar Darme Abdurrahman Tchiani, domin gayyatarsa gayyata ce dai ta musamman kan al'amarin fannin ruwan sha da za a yi ƙoƙarin girkawa domin samar da shi a yankin Sahel, ƙasashen yankin Sahel kenan. Ko aje dai cikin filin to kaji da muka kawo muku na Muhammad Ataka, akwai sharhi da comment tare da sautoci wanda Muhammad Ataka ya bayyana tare da ra'ayinsa akan wannan batu. Amma dai kowa na da dama wajen tofa albarkacin bakinsa, kowa na da dama domin ƙasa ce ake yi wa, ma iya cewa dodo ɗaya ake matsafi. Gaba ɗaya al'ummar Jamhuriyar Nijar ciki da waje, jama'a da dama na fatan ganin son ci gaba a Jamhuriyar Nijar, ba wai ci baya ba. Al'umma na son ganin Jamhuriyar Nijar ta kwana lafiya, ta tashi lafiya. Hakan ta sa dai al'umma ke ta ƙoƙari wajen ganin sun ƙalubalanci shugaban ƙasar Chadin da ma shauran ƙasashe, duba ga irin yadda Chadin take tare da ƙasar Faransa har kawo yanzu. Ƙasar Chadin bata rabu da Faransa ba. Hakan ya sa wasu ke ɗarɗar akan wannan alaƙa ta Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Chadin. Bayan batun Algeria ma a baya dai da aka shayi gutsuri tsoma da cece kuce, shi ma dai bayan da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya ziyarci ƙasar ta Algeria, to a yanzu haka ma dai ƙasar Chadin ta aiko da goron gayyata. Al'umma kuma na ganin Akwai lauje cikin naɗi. To amma dai muna fata Ubangijin kowa da komai da ya tabbatar da alkhairi a dukkan alaƙoƙin da shugaban ƙasa ke shiryawa da shauran ƙasashen, ya kuma tabbatar da an tabbatar da ci gaba mai ɗorewa cikin wannan alaƙa. Sannan muna roƙonsa ya tona asirin dukkan wani mai shirya makirci ta amfani da dukkan wata hulɗa da za a ƙulla domin ganin an yi zagon ƙasa ga Jamhuriyar Nijar da ma wannan mulki. To Allah ka tona asirinsa. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto dangance da wannan babban muhimmin al'amari da ya fara kaiwa yana komowa a kafafen sada zumunta, duba ga irin halin da ake ciki. Masu mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan dai zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.